Wannan shine darasi na farko a cikin darasin informal letter, kamar yadda muka gama formal letter. Wannan shine darasi na farko a informal letter. Idan muka ce informal letter, muna nufin letter da za ka rubuta wa abokinka, kawunka ko a ɗan uwanka haka dai. Ita ce informal letter. Ta sha bamban da formal letter. Informal letter muna kiranta da personal letter. Wannan ita ce informal letter. Ita ma kamar yadda formal letter take, ita ma informal letter akwai abubuwan da ake so ka lura yayin rubuta ta. Na farko shine content. Idan aka ce content, kamar yadda na yi bayani a informal letter, kamar yadda na yi bayani a formal letter, content shine me letter ka ya ƙunsa, me letter ka take magana a kai. To abin da letter ka take magana a kai shine content naka. Na biyu shine organization. Yaya za ka tsara wannan letter taka? Yaya za ka tsara ta daga address zuwa salutation zuwa body da sauransu? Wannan shine abin da ake kira organization. Sai na uku shine expressions. Expression a informal letter daban yake da formal letter. So expression shine yadda za ka yi magana a cikin letter taka. So a informal letter an yarda ka yi amfani da duk kowane irin transition, kowane irin language za ka yi amfani da shi a informal letter. Kamar misali, idan kana so ka rubuta your, sai ka rubuta UR kawai, ko kuma kana so ka rubuta have, sai ka rubuta HV, ko kuma kana so ka rubuta do not, sai ka rubuta DON'T, ko kuma kana so ka rubuta cannot, sai ka rubuta CAN'T, ko kuma ma dai kowane irin contraction za ka iya amfani da shi a informal letter. Sannan za ka iya amfani da chatty language, za ka iya amfani da colloquial language, za ka iya amfani da kowane irin yare, sannan ma za ka iya yin zagi idan ta kama ka yi zagi a cikin informal letter, wanda ta sha bamban da formal letter. Wannan ita ce abin da ake kira da informal letter. An ce mata informal ne saboda tana ƙunshe da abubuwan da wayansu abubuwa a cikinta ba su dace ba, shi yasa aka sa mata suna informal letter. Haka ita ma informal letter tana da features. Features nata guda biyar ne. Features na informal letter guda biyar ne. Na farko shine address of the writer and date. Na biyu shine salutation. Na uku shine body of the letter. Na huɗu shine complimentary close. Na biyar kuma shine suna na marubuci. Ya za ka rubuta address of the writer naka? Address of the writer naka, kamar yadda muka ba da example a formal letter, shi ma dai baya canjawa. Gashi nan kamar yadda muke gani, 14 Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Street, Gwange, Maiduguri, Borno State. Wannan shine yadda za ka rubuta address naka. Sai kuma ka bar layi, space line guda ɗaya, sai ka rubuta date naka. Kada mu manta mun ce a address kowane suna ana capitalizing nashi, kamar yadda za ku gani kowace kalma na fara ta da capital letter a jikin address ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Street, duka na capitalizing na farkon letter su. Sannan Gwange na capitalizing na G, sai Maiduguri na capitalizing na M, sai kuma Borno na capitalizing na B, sai kuma State na capitalizing na S, kamar yadda gashi nan kuna gani. So date ma ga yanda za ku rubuta shi. Wannan shine address of the writer and date na informal letter. To kuma salutation na informal letter shi kuma za ka iya cewa, misali, zan tura letter nan zuwa ga abokina Muktar ne, sai in ce "Dear Muktar". To anan zan kira sunan shi ne kawai. Zan iya kiran shi ma da kowane sunan shi, kawai in ce "Dear Mukusti" misali, idan nickname nashi ne, ko kuma in ce "Dear Dauda", ko kuma in kira wani sunan shi na nickname, Dear Ainin, ko kuma ko ma ƙawarki ce Dear Hauwa, Dear Z Baby, kowane irin suna za ku iya kira a cikin informal letter. Shi dai informal letter ba zai yi ka ce "Dear sir" ba, ko "Dear madam" ko "Dear ma". A'a, za ku yi amfani da farkon sunan shi wanda za ku rubuta wa letter ne, ku yi amfani da sunan shi ko kuma inkiyar shi. Sai kuma body of the letter ɗin, a nan ne za ku yi rubutun manufar rubuta wannan letter naku. Sannan kuma sai ku zo complimentary close. Complimentary close kuma yawanci a informal letter ana amfani da "Yours sincerely", amma complimentary close a informal letter suna da yawa. Za ka yi amfani da "Yours sincerely", "Yours lovely", "Yours son", "Yours daughter", ko kuma ma kowane irin complimentary close in ya dace da wannan wanda ka rubuta wa letter nan, za ka iya amfani da shi. Sai kuma name, ya za ka rubuta suna? Bayan complimentary close shine za ka rubuta sunanka, amma sunanka guda ɗaya ne za ka rubuta. Idan sunanka Ibrahim kawai, za ka rubuta Ibrahim ne.
Idan sunanki Zainab, za ki rubuta Zainab ne. Idan Maryam ne sunanki, za ki rubuta Maryam. Idan sunanka Usman, za ka rubuta Usman. Idan sunanka Ali, za ka rubuta Ali. Kawai sunanka ƙwaya ɗaya, banda sunan babanka. Sannan za ka iya rubuta nickname naka. Idan nickname naka Big Boy ne, za ka iya rubuta Big Boy. Idan ma nickname naka misali Handsome ne, za ka iya rubuta Handsome. Idan ma Smart ne, za ka iya rubuta Smart. Ko menene nickname naka, za ka iya rubuta shi. Wannan shine bayani akan informal letter a taƙaice. Insha Allah a darasinmu na gobe zan kawo mana sample na informal letter, saboda ita ba ta da matsala, babu buƙatar mu ja dogon lokaci a kanta. Ku kasance tare da mu gobe, ku yi mana subscribing, sannan ku yi liking, ku yi mana sharing na wannan bidiyon a WhatsApp da Facebook group. Wassalamu alaikum warahmatullah.